Kada ka riƙa neman Allah ya jarabe ka da wata rashin lafiya ko wani bala'i. Kar kai haka. Ka san dalili? Dan baka sani ba ko in ka roƙa in aka baka ɗin ka kasa haƙuri, kuma i zame maka haɗari da matsala a imaninka. Da haka kar ka roƙi bala'i. In kaga Allah ya warkar da kai, godewa Allah ka yadda ice a wannan lokacin, amma kar ka riƙa roƙon kai ma a jarabe ka da kaza. Shi sa za mu ga ya tabbata hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi da Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallallahu al-afwa wal afiya. Kullum ku riƙa roƙon Allah afwa da lafiya, lafiya imani, lafiya a gangan jiki, ku dawwama haka. Shi isa ma za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yana yi, ya dimanci kullum safe da yamma cikin zikirinsa sai ya roƙi Allah a wannan addu'ar, kuma ya koya duk musulmi ya riƙa yi safe da yamma a zikirin safe da yamma. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya, har zuwa ƙarshe. Annabi ya koyar da wannan. Saboda haka ka riƙa neman Allah rangwame da afuwa.